To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Mahaifiyar Sumayya ta ba da goyon baya a cikin Sumayya saboda ta gaji da cin mutuncin da ake musu a gidan aurenta na Sumayya. Wannan dalilin ne yasa mahaifinta da mahaifinta suka ce gaskiya dole sai an raba auren nan. Saboda me suke yasa suka faɗa ka? Sun ga abin kullum ƙara gaba yake yi ba baya yake ba. Hakan ne yasa Abba ɗan gidan sarki, wato Yarima, ya fito yake ba wa iyayen ta haƙuri, yake cewa tabbas cin mutuncin da ya san an masu, tabbas ya san an ci mutuncin su kuma an taɓa musu mutunci, duk da su ana musu kallon su ba jinin sarauta bane ba. Hakan ne yasa yake faɗa musu wasu abubuwa, yake cewa tabbas su yi haƙuri kuma insha Allah zai ji da komai kuma zai shawo matsalar komai da komai, in ji Abba mijin Sumayya kenan. Ku za ku ji wasu abubuwa da suka fito daga bakin Aminu Saira bisa yadda ake ta taɓar za a yi ɗin gidan labarin nawa. Hakan ne yasa jama'a suka fito suke cewa tabbas har yanzu dai Aminu Saira bai janye ƙudurinsa ba, bisa yadda yake ƙara nunawa jama'a fim ɗin Labari Na ba zai iya janye ƙudurin nasa ba. Wannan dalilin ne yasa yake cewa korar Ikilima da sauke Ikilima da korar Samir ya zama wajibi a gare su, amma ya ce zai iya barin Samir, amma Iki tabbas za ta tafi hutu, kuma hutun za ta tafi ba wani hutu ne mai yawa ba. Wannan dalilin ne yasa Abba da yake babban jarumi a cikin Labari Na ya roƙan mata afuwa ga shugaba kuma gida, wato Aminu Saira, yake cewa gaskiya in ya ce zai kori Iki, wato Ikram, hakan ne zai jawo masa cece-kuce kuma zai sa jama'a da suke kallon fim ɗin Labari Na na wannan satin rabu da fim ɗin kallon labarin na gabaki ɗaya. Wannan dalilin ne yasa Abba ya fito ya faɗi wasu abubuwa, wato ko miji ga Sumayya. An ce yan gidansu sun ce dole sai ya raba auren nan, saboda idan bai sake ta ba za su yi masa kullalliya ta ƙarƙashin ƙasa. Shi kuma buɗar bakin Abba miji ga Sumayya ya fito ya faɗa musu wata magana kuma ya faɗa wa Kilishi, ya jawo Kilishi kunne, sannan kuma ya ƙara gargaɗar Kilishi daga al'amarinsa da al'amarin matar tasa. Ya ce Kilishi in dai bata fita daga lamarinsu ba, duk abin da ije ya dawo, to kar ta kuka da kanta, kar ta kuka da kowa, ta kuka da kanta. Abubuwan da suka fito daga bakin Abba kenan. Ya jawo Kilishi kunne kuma sannan ya gargaɗi Kilishi bisa yadda take musu shigo-shigo babu zurfi. Wannan dalilin ne yasa Abba ɗan gidan sarki ya jawo Kilishi kunne, yake cewa wannan faɗan da wannan abun duk ba zai kai ta ba, sai dai kai ta ya baro ta. A ƙarshe iya ƙara ja mata kunne mai zafi kuma jan kunne na ƙarshe bisa yadda yake cewa in tana so zaman lafiya ta same shi dawwammame ko kuma ta samu kwanciyar hankali mai ɗorewa, to ya ce ta fita daga harkar Sumayya, saboda in bata zare hannunta akan Sumayya ba, to fa duk abin da ya biyo bayan ta kar ta ce bata sani ba kuma kar ta ce bai faɗa mata ba, saboda Abba ya ce zai ɗauki mummunan mataki akan Sumayya. Abba ya fito ya faɗi wasu abubuwa game ga Sumayya, ya ce ga ba ga ita ba, ga gidan sarkin ma ko ma ya ce zai taɓa mutuncin Sumayya ko kuma zai taɓa kimar Sumayya, ya ce sai fa da ƙarfin sai ƙare akan Sumayya, saboda ya ce ya shirya faɗa akan kowa in dai akan Sumayya ne, sannan kuma ya ce ya shirya rabuwa da kowa in dai akan Sumayya ne. Wannan furcin da Abba yi mijin Sumayya ya kankaro mata mutunci, sannan kuma ta tabbatar da tabbas Abba masoyinta ne, sannan kuma ta tabbatar da Abba mai ƙaunarta ne nan. Wannan dalilin ne sa ake jinjinawa Labari Na saboda bisa yadda suke aiki da gasken gaske. A ta Aminu Saira ya jinjinawa Abba da Sumayya bisa yadda suke ƙoƙari kuma suke nishaɗantar da masu kallo kuma da masu saurare. Hakan ne yasa ake cewa babu abin da zai ce musu sai dai musu godiya kuma yi musu fatan nasara. Sannan wani abubuwan albishir da Aminu Saira yi wa Abba da Sumayya, ya ce su za a fara ba wa award a fim ɗin Labari Na bisa yadda suke ƙoƙari kuma suke jajircewa kuma suke nishaɗantar da masu kallo.